But I don't know what I did to deserve this from you. I don't really know. I don't really know. Akwai maganganu masu muni da ka faɗa a kaina.
Sadiya Haruna ta fashe da kuka kan rikicin aurensu da G-Fresh. Batun NYSC Hannatu Musawa na tada ƙura. A halin da ake ciki yanzu dai, Sadiya Haruna ta fashe da kuka kan rikicin aurensu da G-Fresh, inda har yanzu haka ake ta rarrashinta akan ta yi haƙuri. Sadiya Haruna ta yi wani bankaɗa inda ta tona asirin mijinta G-Fresh a bainar jama'a, inda ake wani hira da ita cikin fushi da kuka take bayyana wa jama'a irin takaicin da ta ji kan cewa G-Fresh ɗin ya zo social media na ta cewa matarsa an kama ta da wani. Wanda dalilin haka ne sai da Sadiya Haruna ta zubar da ƙwalla, domin kuwa hakan ya taɓa mata mutuncinta. To ga nan dai hiran da aka yi da Sadiya Haruna, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa, ku sha kallo lafiya.
Ni Sayyada Sadiya Haruna, yanda Allah ya shiryar da ni, yanda Allah ya ganar da ni, wallahi tallahi na fi ƙarfin in zo in tona sirrin aure na a social media. Kuma ko a zahiri, wallahi mutum bai kai ba duk kusanci na da shi wai in gaya mishi sirrin gidan aure na. Wace ce kankat a gurina idan ka cire Allah da manzansa? Shine mahaifiyata. Kowa ya san ina ji da mahaifiyana, both zahiri da social media. To wallahi ko mahaifiyata ce ba zan gaya mata sirrin gidan aure na ba. Auren nan na taɓa yi, kuma kai ma ka taɓa yi. Kana da ɗa, ina da ya. Aure haƙuri ne, kuma shi sunna ma'aikin Allah ibada ne. Idan ba mu zauna mun ƙaunace junanmu, mun so junanmu, mun rufa ma junanmu asiri ba, mun yi wannan ibadan da Allah da manzansa suka ce a yi, to ni ban gan amfanin wasu maganganu ba. I'm really, really disappointed at you. I don't know what I did to deserve this from you. Wallahi kai kake yin abin, amma wallahi ne nake jin kunya. Kai kake yin abin, wallahi ni nake jin kunya. Kuma Allahn da ya halicce ni da shi ne ya san sirrin zuciyata. Ya san wannan auren da na yi, na yi shi da kyakkyawan niyya ne. Kullum addu'ata da fata shine Ubangiji Allah ya sa mutuwa ce za ta raba ni da mijina. Hasali ma fa ana ɗaura auren na zo Saudiya, na zo aikin hajji. Na yi maka addu'a sosai, na yi wa aurenmu addu'a. Allah ya albarkace rayuwar aurenmu. Allah ya sa mu zama, I don't want to cry. Allah ya sa mutane wannan aurenmu ma ya zamto abun koyi ga wasu. Saboda in ma kana tunanin Sayyada ba za ta iya ta aure wane ba, to na aure shi. In kana tunanin shi kaskantaccen mutum ne, to na aure shi. Idan kana tunanin ba level ɗina ba ne, to na aure shi. Yau idan ka zama mutumin ƙwarai, sai na fi kowa jin daɗi a duniya. Amma kuma sai Allah ya zo ya jarabce ni da wannan abin. Despite that, I'm not regretting. I'm not regretting saboda na san yana cikin kaddarata ne. Kuma na tabbata Allah ba zai taɓa jarabce ni da abin da ba zan iya ba. Allah ya san zan iya, shi yasa. Allah ya san zan iya, shi yasa ya jarabce ni da shi. But I don't know what I did to deserve this from you. I don't really know. I don't really know. Akwai maganganu masu muni da ka faɗa a kaina. Idan ka faɗa abin da ne, sai mutane sun sani na shekara 10, sannan kana so na, kai mai rufa min asiri ne. Sannan ka zo duniya kake tabbatar wa duniya da cewa wai kai ka daina zina. Wato kaga idan an kalle ni a hanya, sai a ce ai ga matan wace wanda mijin, ga matan wace mazinaci. Wato ka tabbatar wa duniya kenan mazinaci na aura. Ka tabbatar wa duniya da cewa na aure mazinaci. Wala kai ne da yin abin, amma ni ne da jan kunya.
I'm really, really disappointed. I'm really, really disappointed. Ubangiji Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana.
Barka da dawowa. Kun dai ji abin da Sadiya Haruna ta bayyana, sannan kuma ta nuna ɓacin ranta game da wannan al'amari. To amma sai dai a halin da ake ciki yanzu, wata makusanciyar Sayyida Sadiya Haruna da G-Fresh ta fito bainan nasi, inda ta nuna ainihin abin da ya faru kuma ta bayyana wa jama'a ainihin halin da ake ciki. To sai ku gane wa idonku, ganan bidiyon nan, ku sha kallo lafiya.
Da aka zo za a yi biki, ai kowa ya san Teemah Makamashi da Sadiya Haruna ba a shiri. Kun san wannan ko? To ranar ita Mama Saddiqa ita ta je wajen Sadiya Haruna, ni kuma na je wajen Teemah Makamashi. Na ce mata dan Allah dan Annabi ta yi haƙuri ta shirya da Sadiya Haruna. Wallahi ba zan yi ba, wallahi ba zan ba, sai na faɗa, wallahi sai na faɗa gaskiya. Ki ƙyale ni kawai, sai na faɗi gaskiya. Kuna ji na? Mama Saddiqa ta janyo Sadiya Haruna. Ni kuma na sa Teemah Makamashi a ban ɗaki suna tare da ƙamshi. Na ce ki shirya da ita saboda in ba ku shirya ba, sallar ku guda biyar Allah baya karɓa. Kuna ji na? Bayan an gama muka zo muka haɗa su muka shirya. Sai Daddy Yuni ya kira ni. Kuna ji na? Yau fa za ku ji zance. Da Daddy Yuni ya kira ni, babu wallahi sai in fasa miki waya. Da Daddy Yuni ya kira haɗin ai kun san taɓa kiɗi taɓa karatu, za ku bar ni in dinga ɗan huta mana, kuma sun hana ni. Maryam.
Na'am, salamu alaikum.
Amma alaikum salam, ya kike?
Lafiya lau, Fati.
Ya kike Maryam, ya garin?
Lafiya lau.
Masha Allah.
To ya abubuwan da ke faruwa kuma?
Wace tambaya ce da ke?
Na ce ya abubuwan da ke ta faruwa, Allah da ya sa mu dace.
Alhamdulillah, ai sun wuce, abubuwa ai sun wuce kuma ai ba su.
Kin gane ne, abin da nake so na ɗan akai kaɗan ne. Kina ji na?
Wai ai ta kira na a waya, ina ji.
Yawwa, akan maganan Sadiya da G-Fresh ɗin nan, ni dan Allah magana ɗaya zan biyu haka.
To muna jin ki, Maryam. Sun hana ni, Faruk, sun hana ni kuma ina tare da su. Wai bari za ta tura miki, zai tura miki data a ji wani. Wallahi idan data ne zan saka, wallahi sun ki, to ai sun ki yarda ne gaba ɗaya. Wallahi sun ki yarda. Wallahi sun ki yarda, amma gaskiya kenan. Amma gaskiya kenan nake gaya muku. Duka sun sani. Duka sun sani, ba wanda bai sani ba a ciki. Ba wanda bai sani ba. Dukan su wanda na lissafo muku ɗin nan, ku bincike su, sun san wannan labari kuma sun san gaskiyan nan. Sun san ta. Shine gaskiyar zance, shine gaskiyar labari. Wanda ya so ya ji ya yadda, wannan ruwan shi, wanda ya so ya ce ƙarya nake, bana damuwa. Wala bana damuwa da wannan. Wallahi bana. Wai har yanzu auren su yana nan ko kuma a'a? Auren su yana nan. Auren su yana nan. Mansura Isa ma sai da ta yi musu sulhu suka ƙi yadda, in gaya muku. Yawwa, bayan duk wannan fatin da aka haɗa gidan, sai ta ce mishi shi ya saki wannan gidan. Ta ce mishi ya saki wannan gidan. Sai ya ce ga gidanmu can da za mu je mu zauna. Ka saki wannan gidan mana. Sai ya ce a'a, ba zan sake shi ba. So bai saki wannan gidan ba, sai G Fresh ya kama hanya ya tafi wannan gida. Yana wannan gida G Fresh fa ya dinga yawace yawace. Na farko yawon neman Sadiya Haruna tana ina. Na biyu neman waliyai, yaya za a yi a nemo ta a yi mata faɗa a daidaita komai. Sadiya ta ƙi ɗaukan waya. Sadiya ta ƙi ɗaukan waya. In ya kira ta rejecting, in ya kira ta rejecting, in ya kira ta rejecting. G Fresh ya fita hankalin shi, ya rasa yaya zai yi a duniya. Duk wanda yake ganin mu wasu sun sani. Titir G Fresh cikin yawon ta, ba ni da lafiya, na gaya maka ba ni da lafiya, ka daina damuna. Ba ni da lafiya. Iji G Fresh. Ba ni da lafiya, na ce maka ka daina damuna, ba ni da lafiya kuma ka daina. Wai sai kun yadda ba. Dan ni ba ni da kes ɗin yadda, ba ni da shi wallahi. Kawai fata na a faɗi gaskiya. Saboda ko ka mutu ka je gaban Ubangiji, wallahi Allah sai ya tambaye ka akan duk wani abu da ka sani. In ka san gaskiya ta ka take kana kallanta, shi ma sai an tambaye ka akai. Me yasa a kotu ake neman shaidu guda uku?
Me yasa musulunci ya yadda a karɓi shaidu guda uku? Idan ba a buƙatar gaskiya a musulunci, kun ga ba za a ce a kawo shaidu guda uku ba kenan. Yawwa. Ba za a ce za a kawo shaidu guda uku ba. Bayan nan ta ce ya tattara kayan shi ya fitar mata daga gida, ita ba ta buƙata, ita me, ita me. Ya ɗauki waya ya kira wani ogan shi, wai yana Legas, babban police ne. Ijiji Fresh. Ya ce kaji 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 ga abin da ta min. Sai ya ce to ka san me za a yi? Ka yi haƙuri ka zauna. Ai matarka ce. Sai ya ce a'a.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine, ko me yasa batun NYSC ɗin Hannatu Musawa ke tayar da ƙura? Tun a makon da ya gabata ake cece-kuce kan batun hidimar ƙasa na sabuwar ministan raya al'adu ta Najeriya, Hannatu Musa Musawa, wadda Shugaba Bola Tinubu ya naɗa. Wannan batu ya soma ɗaukar hankali ne tun lokacin da wasu kafofin yaɗa labarai na Najeriya suka kwarmata cewa Hannatu Musawa ta karɓi muƙamin minista ba tare da kammala aikin hidimar ƙasa ba. Da fari labarin ya soma kamar jita-jita, sai dai sannu a hankali sai hankula suka fara karkata kan batun. Aka kuma riƙa samun ƙarin kafafe da ke fito da batun da kuma zargin cewa ta karya dokar ƙasa. Sai dai daga baya an ga wata sanarwa da galibin kafofin yaɗa labarai suka wallafa, inda a ciki ministar ke cewa ba ta karya kowace doka ba bayan karɓar muƙaminta na minista. Sanarwar da aka fitar ɗauke da kwanan watan 27 ga watan Agustan 2023 ya kasance abin da ya riƙa yawo a jaridu da kafofin watsa labarai har da soshiyal midiya a ƙarshen mako. Amma daga bisani ma'aikatar yaɗa labaran Najeriya ta fitar da bayanin cewa wannan sanarwa ba daga wurin ministar ta fito ba. To me yasa wannan batu na bautar ƙasar Hannatu Musawa ya ɗauki hankali? Sannan me 'yan Najeriya ke cewa? Kuma me doka ta tanada kan wannan batu? Mako ɗaya kenan bayan rantsar da ministoci, kuma tun daga wannan lokaci ake ta cece-kuce kan batun sabuwar ministar Hannatu Musawa. Bayan gaza gabatar da takardar kammala shirin NYSC, batun ya sake ɗaukar sabon fasali bayan hukumar NYSC ta tabbatar da cewa yanzu haka Hannatu mai shekara 49 tana gudanar da hidimar ƙasa, abin da ya tunzura mutane da sake buɗe kafa ta muhawara mai ƙarfi. Sai dai Hannatu Musawa da aka tabbatar yanzu haka na cikin wata na takwas daga cikin shekara guda na shirin hidimar ƙasa. Bayanai na cewa an shafe tsawon lokaci ana tababa kan batun bautar ƙasar tata. Wasu bayanai da BBC ta tattara sun nuna cewa a shekara ta 2001 ministar ta fara rajistar yin hidimar ƙasa, inda aka tura ta jihar Ebonyi. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.